Shirinmu na yau Asabar 23 ga watan Agusta shekarar 2022. Labarin wani mutum da shine malamin kansa da ya ƙirƙiri risho mai amfani da ruwa a matsayin makamashi a jihar Gombe. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Mutane biyu sun rasu, an ceto huɗu a lokacin da wani gini ya rushe a Abuja, shafi na 7. Tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka da kaso 3.3 cikin 100, in ji hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Babban bankin ƙasa CBN ya saki dala miliyan 265 ga kamfanonin jirgin sama, shafi na 7. Takaddama da ke tsakanin hukumar kula da aikin 'yan sanda da 'yan sanda ta sa an dakatar da ɗaukar 'yan sanda aiki. 'Yan sanda 10,000 ne kaɗai cikin 60,000 aka ɗauka aikin. Masu neman aikin sun nuna damuwarsu. Ma'aikatan hukumar sun tafi yajin aikin sai ba ta gani. Tsarin mulki ya baiwa hukumar kula da aikin 'yan sanda ƙarfin sa ido, in ji wani lauya. Duk a shafi na 5 da na 6. Wike ya dawo Najeriya, inda ya ce yana ta shawara kan ɗaukar mataki na ƙarshe, shafi na 7. Labarin wani injiniya da ya ƙirƙiri murhun girki mai amfani da ruwa a matsayin makamashi a jihar Gombe, shafi na 10. An rantsar da Mai Kyau a matsayin shugaban ƙungiyar lauyoyi na 13, shafi na 28. Takaddama na ƙara zafi kan baiwa Tompolo aikin kula da bututun mai wanda darajarsa ya kai naira biliyan 48. Ganawa da Atiku da Obi da Wike a birnin London ya fi ƙarfin siyasar jam'iyya, sannan ya ce siyasar ƙabilanci da addini ba za ta haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba. Kujerar Ayu na rawa saboda Wike ya ce dole sai an rarraba kujerun PDP zuwa sassan ƙasa, duk a shafi na 4. An kashe yin IPOB biyar a dalilin wani gwabzawa da suka yi da 'yan sanda a jihar Imo, shafi na 7. Wasu takardun sirri da tsohon akanta janar ya rubuta ya nuna gangan ake hana ɓangaren wutar lantarki samun ci gaba a Najeriya, shafi na 5. Sai jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar Vanguard. Abinda na faɗa wa Tinubu lokacin da ya kai min ziyara, in ji Obasanjo, shafi na 13. Gudunmuwar kuɗi ga Nijar da Afghanistan. Ƙungiyoyin sa kai sun gargaɗi Buhari kan zama inuwar giginya, sannan suka ƙara da cewa majalisar ƙasa ba su da ƙarfin taka shugaban ƙasa birki, shafi na 9. Gwamnan Edo ya bai wa 'yan sanda kwanaki 7 don gama bincike kan gidan da aka samu ana adana gawa, shafi na 14. Wike da Atiku sun cimma matsaya akan haɗa kan PDP. Za a ci gaba ɗaukar matakan haɗin kai, shafi na 5. Kulle gidajen rediyo da talabijin 50 zai janyo rashin aikin yi, in ji ƙungiyar masu tace labarai. Hukuncin ya yi tsauri sosai, in ji ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, duk a shafi na 4. Ya kamata gwamnoni da suka wuce shekaru 50 a duniya su fara ajiye aikinsu. Ma'aikatan gwamnatin tarayya sun mayarwa da gwamnoni martani.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Da za ku malla sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.